Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Shirinmu na yau zai zo ne akan waɗanda suka riga suka yi JAMB. A yunƙurinsu na duba result, akwai wani link da ake sharing wanda gaskiya link ɗin nan ba secure ba ne ba. Sabida haka a lambar mutum ko kuma wani information ɗinsa zai iya faɗawa hannun 'yan sari. Jiya na yi yammaci sai aka tura min wani link cewa wai ana amfani da link ɗin gurin duba result ɗin JAMB, wanda kuma kana kallon link ɗin ka san cewa wannan link ɗin in ka shiga cikinsa za ka fahimci cewa akwai matsala a cikinsa, wata matsalar nan kuma za ta iya jefa information ɗin mutum cikin wani mawuyacin hali. Wannan link ɗin dai ba kowanne ba ne ba, kamar yadda na gaya muku tura min link ɗin akai, wanda kuma kun ga yadda link ɗin yake, wai JAMB 2024 result checking portal, wai JAMB result is out online, check and print your JAMB result free. Idan ka danna wannan link ɗin zai shigar da kai cikin browser ɗinka. Idan ka shiga cikin browser ɗinka, gashi nan zai nuna maka sun yi designing shi wannan website ɗin ta yadda duk wanda ya shiga ciki zai zaton wannan na gaskiya ne, tun daga tambarin JAMB nan a ciki, ga menene ga menene. Amma kuma idan ka duba link ɗin da ka shiga, for example bari mu fita, za ka ga cewa wannan link ɗin ai ba link ɗin ba official website ɗin JAMB ba ne ba. Sai da haka tun a nan ya kamata a ce ka gane cewa wannan link ɗin ba daidai ba ne. Amma duk da haka mutum in ya shiga cikin ma, bari mu nuna muku. Bayan ka shiga cikin, idan ya nuna maka wannan abin, zai ce maka gashi nan gashi nan is out, ka duba yanzu, wato check now. Idan ka duba kuma ka shiga ciki, zai ce maka kaga accessing server. To wannan abin zai iya yiwuwa wani information suke ɗiba a cikin wayarka. Shine abin da dama muke gudu a ce mutane sun faɗa ciki. Maimakon su ce ka sa JAMB number ka, wai sai su ce ka sa serial number ko kuma phone number. To kaga za su yi amfani maybe da phone number ɗinka kenan. Yanzu misali idan muka gwada sa wata number wacce ban taɓa registration ɗin JAMB da ita ba, kuma ma dai layin irin layi ne wanda ko duk abin da za su yi ma ba su isa su yi da shi ba. 14 14 60 33 for example. To idan ka je wai za su ce ka saka year. In ka saka year ka danna, za su ce maka wai sun baka dama, wai you can print your JAMB menene menene. Bari dai ya shiga. Gashi nan yana loading. Idan ya shiga, kun ga abin da suke cewa, wai congratulations, ga number ta, wai you are eligible to check your result, how to proceed. To kaga cewa wannan tabbacin ma cewa ba official website ne na JAMB ba, dan inda haka ne za su ce min you did not register with this number ko wani abu mai kama da haka. Kuma sai suka zo a gaba suka tona kansu asiri, wai suka ce wai sai ka yi sharing wai da groups biyar ko kuma friends guda 15, wai sannan wai za ka iya dubawa, sannan za su kai ka direct wai zuwa result page ɗinsu wanda za ka iya zuwa ka duba result ɗinka a can. Wai sannan za ka iya za su bayan nan za su tura maka message da result ɗinka bayan minti 10. Wannan duk shirmen banza ne. Ƙoƙari suke yi su yaudari mutum ta yanda zai yi sharing su samu wasu mutanen da za su shiga su ma daban. Kamar yadda ni ma kun ga turo min akai kuma na shiga. Do ni na shiga ne da neman ilimi. To amma kuma wasu za su shiga ne da nufin su je su duba result ɗin. Wasu wallahi na tabbata ko kuɗi aka tambaya a cikin website ɗin nan su masu iya turawa ne. To a kullum muna ƙoƙari mu wayar muku da kai, mu nuna muku abubuwan da in an yi za a cuce ku. Akwai abubuwa da yawa wanda kai baka da ilimi a kansu, saboda haka in ka tashi za ka yi su ne kai tsaye. Su kuma sun san cewa wanda ba shi da ilimi akan abin shine wanda zai shiga kai tsaye. To sai su yi amfani da rashin sanin nashi sai kuma su cutar da shi, wanda kuma daga ƙarshe sai ya zo yana kuka ko kuma ya zo ya shiga halin ƙaƙanikayi. Saboda haka wannan shine gaskiya, duk link ɗin da za a tura muku ku kiyayi yanda za ku shige shi ku yi accessing ɗinsa, kuma ku kiyaye duk wani information da za ku saka a ciki. Sannan ku kiyayi su nemi wani permission ko na camera ko na mic ko na menene ko na storage ku ba su dama, domin da shi ma za su yi amfani su yi accessing abubuwa a cikin wayarku. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko na Facebook ko na Instagram, muna so ku ci gaba da following ɗinmu, sannan kuma na comment da abubuwan da za mu dinga kawo muku. Sannan like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin sauke muku sababbin videos. Mun gode.